Kamar yadda kuka sani, shi wannan shine step 1. Step 1 shine wanda yake lightening, wanda yake sa fari sosai da sosai. Within 3 days to 4 days mutum sai ya haske. Sannan wannan da kuke gani shine step 2 na normal whitening, wanda duk wanda ya ga mutum ba zai ce bleaching yake ba. Sannan wannan shine step 3 na baki ko fari. In mutum fari ne, zai fito mashi da asalin hasken shi, ya yi kyau, ya glowing. In mutum baki ne, zai ɗan yi lightening kaɗan, ya yi fresh skin ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, ni product ɗina, wasu in a product ɗin mamayensu suna sa tube. Gaskiya ni a product ɗina ba na sa tube, saboda tube yana lalata jiki. Sannan kuma bayan haka, ni product ɗina, mai na ma a haka kamshi gare shi. Sannan yana gyara skin, yana sa ko mutum yana fama da bushewar fata, yana hana wannan matsalar ko ya mutsewar fata. Fatan alkhairi a gare ku, kwastomomi na. To, kamar yadda kuka sani din naku dai, Umar Na Gudu, mai haɗa mai mai da tsohuwa yarinya. Albishirin ku, kwastomomi na, ina waɗanda suke tambaya ta ruwan nan na cire dark knuckles, wato shaf shaf, sha yanzu magani yanzu. To, mun riga mun yi oda, mun kawo shi. Kun gan shi nan, kun gan shi nan, wanda ake using da shi. Za ka iya zuba murfi ɗaya a ruwan zafi, sai mutum ya sa hannun shi. Yi da kanka dai sunan shi ma, ba sai amma ba. Kina daga gida za ki iya control. In kin sa oda, za ki iya yin kayanki. In ruwan ya ɗumi haka, sai a samu cikin wannan ɗaya, yana da ƙarfi. In aka zuba, sai a sa hannun a ciki da ƙafa. Duk inda ya minti 10 zuwa minti 7, 8, sai a samu ko wuƙa haka mara kaifi, sai a ringa gogewa. To, gaba ɗaya fatar za ta fita. Mutum za ki iya samun wani abu ko soso haka, kina dai jiƙawa, domin kuwa gaba ɗaya dark knuckles ɗin gaba ɗaya wurin zai ɓare, hannun ya dawo fayau. Sha yanzu magani yanzu. Yi da kanki, ba wai sai an miki ba, saboda na ga wasu yi musu ake yi. To, wannan in ki sa oda, da kanki zaki, kina daga cikin gida. Ruwan ɗumi ake sawa, a zuba kofi murfi ɗaya, saboda yana da ƙarfi sosai. Kuma in kin yi yau, ba wai gobe sai kin ba. Kina yi, kin cire fatar wurin, yayi haske hannun da kafa. To, zaki iya ɗaukar kamar irin after irin one month ko kafin ki ƙara yin haka. So sannan saboda masu ƙaramin ƙarfi, akwai ƙaramin mazubi, kun gan shi nan, wanda muka rarraba shi saboda yan uwana masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su iya siyan wannan babban ba, so za su iya sa odar wannan. Kada ku manta, Umar Na Gudu, 08031513007 a duk inda kake, 007 a duk inda kake a faɗin duniya. Inda har jirgi daga ƙasa ta Najeriya yana zuwa ƙasar kasa oda, insha Allah saƙonka zai iso gare ka. In kuma a ƙasa ta kake Najeriya, 24 hours ne. In kuma a jiha ta kai na Kano, ina ba da awa 3 zuwa 4, saƙonka zai isa gare ka. Muna da mai delivery. Address: Kano, Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu, Sambo General Islamic and Cosmetic. Sannan wannan shine wannan kuma na haɗawa wanda nake haɗa, wanda shi kuma ake shafa shi hannu da kafa, awa 1, awa 1.5 sai a wanke shi. Kuma 3 days ne ya yi haske, duk yanda hannu da kafa ya kai ga baki. Amma shi fa wannan shaf shaf ne, sha yanzu magani yanzu, yi da kanki ba tare da wani ya yi miki ba. Kina yi a rana ɗaya, hannunki da kafarki za su dawo fari, fatar za ta fita, kuma ba za ta ƙara dawowa ko ta yi duhu ba. Ba za ki ƙara yi ba sai after wata ɗaya ko sama da haka. Naku Umar Na Gudu.